Subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ɗan Adam kashi na 10. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne a inda Ummi ta shiga falon Mami ta hau gyarawa. Da ta gama gyara falon ta leƙa ɗaki sai ta ga bata ga Mami ba, ta yi zaton tana cikin toilet ne har ta juya za ta fita sai ta ji Mami ta yi mata magana. Ta juyo sai ta ga Mami a duƙunƙune a cikin bargo a saman gado. Ta yi mata nuni da durowa ta ɗauko mata ce ta ɗauko mata paracetamol. Ita dai bata san me hakan yake nufi ba amma ta san magani ake nufi. Ta buɗe durowar ta ɗauko mata sannan ta ce a kawo miki breakfast nan ne? Ta yi mata nuni da a'a kawai ta je. Ta ce ta ci gaba da gyaran ta kawai. Tana yi tana kallon Mami wadda take duban ta jefi-jefi tana goge ƙwalla har bacci ya ɗauke ta. Yanzu insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kamar dai kullum ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani wato Abba Effects nake fatan kasancewa da ku. Kamar wasa ƙaramar magana ta zama babba, tun Mami na ganin lamarin a kanta ita ɗaya har ya soma shafar yaranta. Abba ya canja musu, ko gaishe shi suka tofa ba kamar da ba. A yanzu ko yana cikin fara'a suka shiga tofa zai tamke fuska ne. Ya zamana Hajiya Madina ba ta da girki. Abin kuma mamakin bai wuce ganin matan sun haɗe mata kai ba, kamar ma sun yi farin ciki da hakan. Idan yaran suka tafi makaranta Mami haka za ta zauna da Ramma da Ummi tana nuna damuwarta a fili don tun tana ɓoyuwa har zuciyarta ta kasa ɗauka. Bayan wata ɗaya, rayuwa ta yi musu ƙunci. A yau Ummi suna zaune da Mami a falo suna sauraron rediyo. Adnan ya shigo rai babu daɗi ya zauna daɓas a saman kujera yana ƙunƙuni. Mami bata saurare shi ba sai bayan da ta kammala sauraro. Ganin an kammala Ummi ta ƙyale su su zanta, ta dube shi gaba ɗaya ya bata tausayi ganin yadda ya rame. Wannan wasa da dariyar tasa duk ya ragu. Ya aka yi ɗan Abba? Ji ya yi kamar an watsa masa garwashi a zuciyar shi. A yanzu babu wanda yake tsananin jin haushi kamar mahaifinsa. Ko hanya ya ƙi jinin su haɗu. Ya ƙare tamke fuska. Please Mami ki bari. Mami ta yi murmushi. Ita kanta ta rame matuƙa. A baya Mami ba dai ta zauna ta yi hira da su Ummi ba. Halin rayuwa ya sa duk ta yi sanyi don har Ummi tana ba wa ta yi mata sadaka a ƙofar gida. Haka nan gaba ɗaya sun dage da addu'o'i. Ko ta ji tamkar ta sanarwa iyayenta sai wata zuciyar ta hana ta. Gani take yi kamar ba jimawa komai zai yanke. Shi kenan gaya min me ya faru na ga ranka ya ɓaci. Ya numfasa gami da cizon leɓɓansa na ƙasa. Da ƙyar ya ƙoƙarta ya yi magana. Zan bar gidan nan Mami. Gabanta ya faɗi ta zaro ido tana ambaton inna lillahi a ranta. Kamar ya za ka bar gidan nan Adnan, me ya faru kuma? Ga mamakinta hawaye kawai ta ga ya soma. Hankalin Mami ya tashi yaron nata akwai haƙuri da dakiya. Sai ta iya ƙirga sau nawa ta ga kukan Adnan tun tasowar shi. Ta yi shiru lokacin da ya katse tunaninta inda ya soma magana. Wai yau ni Abba ya kira da zargin na yi mishi sata, wai jiya da daddare bayan na fito ya yi min faɗan ya fasa tura ni ƙasar waje karatu shine da safe ya laluba bai ga wasu kuɗaɗensa ba da ya bari a falonsa ba. Shine yau ya kira ni akan wallahi sai na fito mai da kuɗinsa. Har Umma na faɗin tabbas ta ga sanda na fita wai ina gyaran aljihu. Ni ba zan iya rayuwa a gidan nan ba, tafiya haka zan yi. Na gaji Mami zan yi nesa da ku. Yana kaiwa nan kawai ya ci gaba da zubar da ƙwalla har yana shashsheƙa. Idan hankalin uwar ya yi dubu to ya tashi, duk a lamuran nan ba ta taɓa kuka gabansu ba sai a yanzu. Kuka sosai ta shiga yi, yau mijinta Modibbo ne yake kiran ɗanta da sunan ɓarawo, wane irin tashin hankali kenan yake faruwa da su? Jin kukanta ne ya sa Ramma da sauri ta fito daga kicin har ma da Ummi wacce ita ma ta ji hankalinta ya yi tsananin tashi. Hajiya lafiya? Cewar Ramma. Adnan ma kuka yake yi babu mai ba wani haƙuri. Ƙarshe a fusace ya miƙe ya fita daga falon. Ummi ta soma kukan ita ma, Ramma da jiki ya gama yin sanyi ta ƙarasa ga Ga abinka da uwar ɗakinta ta rusuna. Haba Hajiya, haba, idan kina haka a gaban yaran nan sai ki karya musu zuciya. Komai na rayuwa idan ya samu bawa haka nan yake haƙuri ya dangana. Addu'a kawai ce mafita. Duk wannan fa ba zai sanya abubuwa su canja ba sai addu'a. Mami ta jinjina kai idanu a koɗe ta dubi Ramma. Yanzu har ya kai Alhaji da soma zargin ɗansa da sata. Abin da ta faɗa ya yi mugun kaɗa hanjinsu. Ramma ta hau salati, ita kuwa Ummi daskarewa ta yi. Kukan ma ya kasa fitowa. Ba su kai ga samun abin faɗa ba suka ga Adnan ya shigo goye da ƙatuwar jaka, fuskarsa duk ta kumbura. Zan wuce Mami, daga haka ya yi gaba. Mami ta miƙe tsaye da azama gami da dakatar da shi ta hanyar kiran sunan shi. Adnan ya tsaya gami da juyowa, ya tako har wajensa. Tana dubansa cike da tsananin tausayi. Ka yi haƙuri, bari na je na ga mahaifin naku. Ya girgiza mata kai da sauri cikin tsananin fushi da ɗaga murya ya soma magana. Sai ki yi ta zuwa yana wulaƙanta ki mana ke Mami. For what reason? Idan har don ni za ki je to ki bar shi. Kuɗin da ya ce na ɗauka, ga wayata can da laptop, zan aiko a karɓa a siyar. Ka san abin da kake faɗa kuwa? Ta kaɗa kai ta soma, na gaya maka ka tsaya, bari na je na ga abban naka. Mami ke maganar a fusace kafin a ƙarshe ta sassauta, daga haka ta gifta shi ta zura slippers ɗinta ta yi gaba. Daman da mayafi a jikinta, ta idar da sallar walha kenan ta zauna jin rediyo. Mami ta isa har ƙofar sashen Abban cike da jin ƙwarin gwiwa, haka nan ranta a tsananin ɓace. A yau ta gaji, sai dai a yi wacce za a yi kawai. Ta murɗe ƙofar da sallama ta tura kai ciki, rabonta da turakar mai gidan nata wata ɗaya da satuttuka kenan. Dariyar Abba da Umma ta katse sa'ilin da sallamar Mami ta ratsa dodon kunnuwansu. Abba nan take ya ɗaura fuska, ita kuwa Umma ta ƙara muskutawa jikinsa, kai ka ce wata yarinya ce. A hankali ta tako, da sauri ya toshe hanci gami da dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Tsaya a nan don Allah, ya yi magana cikin tsananin fusata, ya ɗora da cewa, Wai Madina, me yasa ba ki ji ne? Ina ce na yi miki iyaka da sashena. Yana maganar kenan kamar zai taso ya dake ta, ga hancinsa da ke toshe, ita ma Umma hancinta ta toshe. Alhaji, a gaskiya ba zan iya zama ba, ku kammala maganar ku tukunna. Umma ta miƙe tana yamutsa fuska kamar gaske, ta shige ɗaka, tana shiga ta laɓe bayan ta gama ƙyaƙyata dariya tana sauraron su. Mami ta sauke kanta ƙasa tana mai fidda gwaron numfashi, ɗan adam kenan mai saurin manta halacci. Tamkar wani abu na kyautatawa a rayuwa bai taɓa wanzuwa tsakaninta da mijinta ba. Ba tare da ta dube shi ba ta soma magana, domin kallonsa ma a yanzu ƙunci yake ƙara mata. Ka yi haƙuri, na saɓa wa umarninka, na shigo inda ka yi min hani. Sai dai wannan karon ba zuwan kaina ba ne, zuwan ‘ya'yana ne. Ga mamakinsa sai ya ga ta rusuna a ƙasa. Domin Allah Abban Adnan, komai da za ka yi min ka bar sanya yaranmu a ciki, ka ci gaba da kyautata musu kamar yadda kake yi min. Ke saurara min don Allah, ya yi maganar cikin tsawa, yana zaro ido ya jefa mata tambaya. Wani abu makiran yaran naki suka ce miki na yi musu na wariyar launin fata? Da sauri ta cije leɓenta, da ƙyar ta ci gaba da magana. Wani mugun zance na ji, wai kana zargin Adnan da yi maka sata. A sani na ka fi kowa sanin halayyar ɗanka, ba zai taɓa aikata hakan ba. To kenan kina nufin ki ce ƙarya na yi mishi? Madina fa ko isa ki dinga koya wa yaranki mugun hali har haka ba. Ki kiyaye ni wallahi azim, idan ba haka ba zan yi miki abin da baki taɓa zato ba ko a mafarki. Iskancin banza. Dan kaza kazansa ni ban isa na hukunta shi ba, da wannan mugun halin da ya koyo ne ke tsammanin zan tura shi waje karatu ya lalata yaran mutane? To ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Kuma ki amso min 20,000 ɗina, idan kuwa ba haka ba karatun ma kwata-kwata ya jawo wa kansa, ba zai yi shi ba. Daga haka ya miƙe yana ci gaba da masifa kamar zai ari baki. A haka ya shige ɗaki ya bar ta a durƙushe. Mami wacce tun ashar ɗin da ya girgiza ta bata iya cewa uffam ba, ta jima a nan ta kasa tashi don tsananin tashin hankali. Da ƙyar ta iya miƙewa ta zura slippers ɗinta ta fita. Tana tafe zuwa sashenta tana juya maganganun mijin nata. Zuwa yanzu ta ƙara tabbatarwa lallai akwai wani babban lamari.
Wataƙil ko mijin ya soma hauka ne shi ya sa abin ya kai har da zagi. A falo ta tarar da Ummi da Ramma sun yi jigum-jigum, ta dube su ta ɗauke kai tana waige, ina Adnan? Ramma suka dube ta, ai kina fita ya wuce, ina ga ɗakinsa ya shiga. Da sauri ta juya zuwa ɗakin nasa, babu kowa, ta leƙa ban ɗaki nan baya nan. A kan gadon ta ga takarda, ta ɗauka ta warware ta soma karantawa. Ki yi haƙuri mami na, wallahi ba zan iya zama ba, kada ki damu, wajen Yaya Faruk na nufa, wato Abuja. Mami, don Allah a yi yanda na ce, ga wayoyina nan da laptop na siyar, a ba wa Abba kuɗinsa, kada ki ba da ƙwandalarki, idan na isa zan yi kiranki. Jin haka ya sa ta zauna daɓas a saman gadon tana numfarfashi kafin ta soma hawaye. Shi kenan farin cikin gidanta ya rushe. Ta ɗauki wannan matsayin a matsayin jarabawa daga Allah, ta kuma tabbatar komai yana nan zuwa ƙarshe. Hankalinta ya kwanta da jin inda Adnan ya nufa, ko babu komai zai samu kulawa, haka nan ta san inda yake. Bikin Baraka duka-duka saura sati ɗaya ya rage, ita ma tana tunanin tattarawa za ta yi ta tafi ko zuciyarta ta ɗan samu nutsuwa idan ta shiga cikin 'yan uwanta. Ta ninke takardar ta ajiye gami da kashe komai da ya danganci kayan wuta, ta rufe ɗakin da mukulli ta fito, ta sanarwa su Ramma cewar Abuja ya wuce, su kwantar da hankalinsu. Daga haka ta wuce zuwa ɗaki, Ramma ta girgiza kai. O aka ce zato zunubi, amma ina tunanin anya matan nan na Alhaji ba su da hannunsu. Ummi ta yi shiru cike da tunani, kuma mai yiwuwa ne, sai dai kamar dai yadda Ramman ta faɗa ne. Wato zato zunubi ne. Hakan ya sa ta ja bakinta ta yi shiru ba tare da ta tofa nata ba. Ko da su Isan suka dawo sun yi mamakin jin wai Adnan ya wuce Kaduna, sai dai Mami ta nuna musu akan abin da ya shafi karatunsa ne, haka ya sa suka hau murna da tunanin ko Abba ya sauko. A ranar Mami ta saka Isan zuwa ATM ta ciro mata 20,000 ta kai wa Abba. Isan dai ba ta da masaniyar ko menene, ta ji dai Abba na kiran ɓarayin banza ɓarayin wofi, har yana doka mata harara. Sai bayan da ta zo da ƙorafi gaban Mami, sannan Mami ta rarrashe ta gami da nuna mata kawai faɗansa yake ji da shi. Hajiya Binta zaune a falo da Hajiya Lubna, Anty Amarya kenan, wacce ita kanta ta ɗan ji mamakin shigowarta don a 'yan kwanakin nan ta ɗauke ƙafarta da shigowa. A cewar Anty Amarya ba don komai ta yi hakan ba sai don ganin ta samu kan Alhaji yana mata yanda take so. Ba kya ji daɗi ba na yanda Alhaji ya juya 'yar gwal ɗinsa baya, cewar Hajiya Binta kenan tana mai duban Anty Amarya wacce ke danna wayarta. Mace ce mai gwanin shan ƙanshi da yanga, shi ya sa sau da yawa take kular da Hajiya Binta. Har a ranta tana yawan faɗin da a ce Hajiya Lubna ce ta samu kan Alhaji ba Mami ba, to da gaba ɗaya sun kaɗe, domin ta iya ɗauke wa mutum kai ga wulaƙanci. Ke kike ganin haka Hajiya Binta, sai dai ni ban gano komai ba. Hajiya Binta ta yi mata wani kallo, ban gane nufinki ba. Sai lokacin ta ajiye wayarta ta dube ta da murmushi saman fuskarta. Ba nasara a gaba Hajiya Binta, duk abin da za a yi idan ba na Allah ba ne ba, babu inda yake zuwa. Da dai an yi haƙuri an ci gaba da yarda da ƙaddara tunda shi wanda ya ajiye mun yana nuna mana kulawa tsantsa da ƙauna. Amma ina tabbatar miki wannan ba abin murna ba ne, abu ne na lokaci ƙanƙani. Ta ɗan yi shiru ta ɗora bayan ta gama lura da irin ƙuluwar da Hajiya Binta ta yi da maganganunta. Ina jiye mana ganin abin da ya fi zafi a baya tsakanin Muhammad da Madina a nan gaba. A fusace Hajiya Binta ta miƙe, ya ishe ni malama, na lura ke kin daina damuwa da kayan takaicin da muke ƙunsa. Shi kenan ai, fatan da kike yi ba dai ni na gan shi ba, sai dai ko ke ɗin idan kin ƙara ganina a sashen ki ki gasa min wanda ya fi wannan. A fusace ta fice tamkar a kan iska. Dariya Anty Amarya ta gami da girgiza kai. Za ki gani ganin idonki Binta, ta faɗa a bayyane. Inda Hajiya Lubna ta tafi Hajiya Binta kenan.
Tana da ƙoƙarin ɓoye sirrinta, haka nan ba ta ƙaunar bin malamai, ta fi yarda da shaye-shayen magungunan mata. A wannan ɓangaren kuwa sai dai su tafa da Mami don ba za ta gwada mata ba. Sai dai ta san ƙaunar da ke tsakanin Muhammad da Madina daɗaɗɗiya ce, wacce ko mutum ya yi yunƙurin raba su to fa a ƙarshe zai ji kunya matuƙa. Ta numfasa tana da tabbacin uwar mijinsu ba ta da masaniya a kan wannan sauyin lamarin, da ta san yadda ɗan nata ya maida 'yar gaban goshinta tuntuni da ta yi wa abin tufka. A Abuja kuwa yana tsaye a wajen ajiye motoci a bankin nasu. Lokacin misalin ƙarfe 5 na yamma, dawowarsa kenan daga wani aiki da manajansu ya yi mishi. Yana ƙoƙarin barin wajen wayarsa ta ɗauki ƙara, ya yi mamakin ganin lambar. Bai sani ba a kuma layin da mutane ɗaiɗaiku ya taɓa kira da shi. Jikinsa ya ba shi cewar ko wane ne wannan? Wani na jikinsa ne. Haka ya sa ya ɗaga da sallama, daga can Adnan ya amsa. Faruk ya saki fuska, "A ƙanina, ashe kai ne." Adnan ya gyara zaman jakarsa yana duban shi cikin tashar gami da yana gyara duban shi cikin tashar gami da yin yaƙe. Ni ne my best, ina Abuja. Faruk ya ji wani daɗi har cikin ransa domin yana ƙaunar yaron. Duk kuwa da tazarar da ke tsakaninsu na shekaru, yana ɗaukansa tamkar wani sa'ansa. A'a, ina kake yanzu? Ya sanar mishi yana tasha, ya umarce shi da ɗaukar taxi ya zo banki ya same shi. Ya miƙa wa mai wayar wayarsa gami da godiya, sannan ya kama hanya. Bayan zuwansa sai da ya jira Faruk ya kammala sannan suka fito. Faruk ya lura da yanayin Adnan ba mai daɗi ba ne, ga wata rama da ya kamar baya cin abinci. Har ya kasa haƙuri bayan sun hau titi ya tambaye shi ko lafiya. Adnan dama ƙiris yake jira, kawai sai ya hau kuka, daman tun ɗazun yake cike da tunanin halin da maminsu ke ciki, ga wani ɗimbin tausayinta. Faruk na ganin haka ya ci gaba da tafiya har ya samu wurin fakin ya tsaya. Ka tayar min da hankali fa ƙanina, me ke faruwa ne? Adnan ya yi shiru, to me kuma ya rage? Dole daman wata ran 'yan uwansa su ji abin da ke faruwa muddin mami ta zo biki. Ko don yanda gaba ɗaya suka fita hayyacinsu. Ya ɓoye masa komai sai abin da Abban ya yi mishi kawai ya sanar mishi. Faruk bai ji daɗi ba sam, ya sauke ajiyar zuciya, bai yi zaton Abba zai yi haka ɗin ba ko da a mafarki. Ya dubi Adnan cikin muryarsa sassanya ya ce, "Mami ta san ka taho?" "No, na bar mata takarda dai." Faruk ya girgiza kai gami da ɗaukar waya ya danna mata kira. Mami na zaune a saman darduma. Ta idar da sallar magariba ta gabatar da nafilarta kenan, ko miƙewa ba ta yi ba ta ji wayarta na ƙara. Ta janyo ta sauri gani ta numfasa. Daman tun ɗazun take jiran kira daga wani na Abujan don jin ko Adnan ya isa. Ba ta son tayar musu da hankali. Bayan sun gaisa yake sanar mata da isowar Adnan. Farin ciki ya lulluɓe zuciyarta. Fuska a sake ta yi hamdala a fili ta ci gaba da magana. "Don Allah Faruk, kada ka bar shi cikin damuwa. Ka yi iyakar ƙoƙarin ganin ya samu walwala. Ni ma ina nan zuwa nan da kwana 3 da zarar yaran nan sun yi hutu." Ya murmusa cikin ransa yana mai tausayinsu. Ya gama fahimtar akwai wasu al'amuran da ke faruwa tare da su duk suna ɓoyewa. "Kar ki damu Mami, insha Allah zan yi yadda kika ce." Ta yi murna da jin hakan har ta sauke ajiyar zuciya da hatta Faruk sai da ya ji. "Na gode ɗana, Allah ya ƙara muku albarka." "Amin," ya ce ya miƙa wa Adnan. Adnan murya a raunace ya ce, "Mami na." Mami ta lumshe idonta hawayenta suka zubo ta buɗe tana murmushin ƙarfin hali. "Na'am ɗan maminsa, ka guje mu ko?" Adnan ya yi shiru bai ce komai ba sai huci yake. "Kar ka damu, Allah yana tare da mu. Ka yi ƙoƙarin ɓoye sirrin gidan. Idan ma ka gaya mishi wani abu to don Allah kar ka ƙara daga abin da ka faɗa. Ka yi ƙoƙarin sakin jikinka kada tambaya ta yi maka yawa." Adnan ya gyaɗa kai. Haka suka yi sallama bayan ta ce ya gaishe mata da Hajiya Babba. Faruk ya dube shi da murmushi. "To ya mu je mall ne ko kuma za ka ci pizza?" Adnan ya dube shi suka yi dariya ya kanne mishi ido. "Kai ma ka san inda na fi kauri." Faruk ma dariyar ya yi kafin ya tashi motar ya harba titi. Bai zarce ko'ina ba sai da suka samu masallaci suka yi sallah sannan suka ƙarasa.
Ya siya musu pizza da ice cream suka yi gida. A hanya Hajiya Babba ta kira Faruk a waya jin ya daɗe, ya tabbatar mata suna tafe da Adnan shi ma ya zo. Ta ji daɗi ƙwarai don Adnan yaro ne ɗan shafta, yanzu sai su ƙullar da cikinta saboda dariya, sam baya mata baƙunta. Sai da suka isa ɗakin Faruk, Adnan ya yi wanka shi ma Faruk ya yi suka canja kaya. Daga nan suka nufi cikin gidan, Hajiya na falo tare da Ikram da Baraka suna hira. Ganin Adnan ya sa yaran suka soma ihu da murna. Shi ma a take ya ji ya mance da komai ya washe haƙora, ya ƙarasa ya gaida Hajiya har tana yi mishi faɗan dalilin da bai zarto ta gidan ba ya soma zuwa ga Faruk. Ya ɗaga ledojin hannunsa yana dariya, saboda wannan ne, suka yi dariya gaba ɗaya. An kammala karatu kuma sai tafiya ko? Ya ɗan yi murmushi bai ce uffam ba. Ai ni ma ji nake kamar na bi shi wallahi, cewar Baraka ya harare ta, ki bar wa mijin naki wa. Ta yi dariya, nan suka shiga hira. Hajiya ta tambayi dalilin ramarsa ya sanar mata ya ɗan yi rashin lafiya ne. Tare suka ci suka sha kayan maƙulashen sannan Faruk da Adnan suka shiga wajen Dadi suka gaishe shi. Ya tambayi yaushe ya iso yake sanar mishi daga ƙarshe suka koma sashen Faruk. Faruk a kwance a saman gado yana danne-dannen waya yayin da Adnan ke sarrafa laptop ɗin Faruk yana duba shafin sada zumuntarsa na Facebook. Hankalinsa ya kai ga zanen da Faruk ya yi a jikin sketchboard. Ya ƙura wa hoton ido yana son tuno inda ya san yarinyar. Zaro ido ya gami da ajiye laptop ɗin da sauri ya nufi wajen. Wannan ya ja hankalin Faruk ga dubansa. Gabansa ya faɗi shaf ya mance bai cire takardar zanen ba daga jiki ba. Ya kau da kai sa'ilin da Adnan ya dube shi. My best, wannan ta yi min kama da Ummi sosai. Ya aka yi ka zana ta? Faruk ya daure ya ƙaƙalo murmushin yaƙe. Hobby na kenan, ka san zane babu inda baya zuwa, haka kawai na tsinci kaina da zana ta. Adnan ya yi shiru zarginsa yana bashi kamar akwai wani abin game da Ummin a zuciyar Faruk. Ya numfasa. Idan ta yi wari wataƙil shi ne wanda zai soma ji. A fili kuwa murmusawa ya yi, wallahi ta yi kyau kamar wacce aka ɗauka a hoto. Gaskiya Allah ya baka. Faruk ya share maganan ta hanyar jefo mishi tambaya, wace ƙasa ka zaɓi zuwa ne? Adnan ya baro wajen zanen ya dawo ransa ya sosu don tuno abin haushin da ya ɗan ɗaga kafaɗa. Bar wannan zancen my best, ni na fasa a nan zan yi. Faruk ya lura da wani abu kawai sai ya share.
A can kuwa Kaduna Dija gaba ɗaya ta sauya, daga mai surutu da zafi zuwa marar son hayaniya da kuma sanyi. Komai take yi muddin Din zai shigo, to fa za ta mance komai ta shagaltu da kallon shi. Dukkan wani motsi nasa tana a kan idonta yake yi. Tun Din bai lura ba har ya soma tsarguwa da yawan bibiyarsa da take yi da kallo. A yau Juma'a, Munira ba ta nan ta wuce gidan wata aminiyarta da ta haihu, sai da ta ɗauko yaranta daga makaranta suka wuce tare. Gidan babu kowa sai Dija wacce take ganin Din a gidan ya sa fir ta ƙi bin su, ta fake da ciwon ciki. Misalin ƙarfe 3 da mintuna, Din yana kwance a falonsa yana duban talabijin. Ya ji sallamar Dija, da mamaki ya dubi hanyar falon yana mai amsawa. Gani da ya yi mata cikin ganinta ya yi ta yi shiga cikin mutunci marar mishkila sosai ya sa da ɗan jin nutsuwa a ran shi. Ya miƙe zaune yana murmushin yaƙe. A'a Dija, ƙaraso mana. Ta dube shi ta sauke ajiyar zuciya. Komai nashi burge ta yake yi, ita kuwa ko za ta mutu sai ta sace zuciyarsa. Shekarunta sun kai munzalin da ya dace a ce tana gidan miji ba yawon gidajen 'yan uwa ba. Ita ma fa mutum ce ba dutse ba, tana da sha'awa ko da dai takan biye wa ƙawarta wacce waya ta haɗa su, mai yawan yi mata huɗubar banza a kan ta amince ta je Kano su haɗu don ɗebe wa juna kewa. Ta ƙi yarda amma takan taɓa hirar banza da ita a waya, wa'iyazu billah. Ta samu wuri ta durƙusa gami da gaishe shi, ya amsa ba tare da ya kalle ta ba yana mai wayancewa da canja tasha. Ashe sai kai kaɗai, ga abinci can an jera tun ɗazu. Ya ɗan yi dariya, eh yanzu zan taso na ci. Ta narkar da fuska, haba Din don Allah ka zo mu je, Ni kaina sai yanzu zan ci, na riga na saba da ci da ku, ana yi ana hira, yanzu da ba su nan ba zan ji daɗi ba. Ya jefe ta da wani irin kallo har sai da ta ji gabanta ya faɗi tsoro ya cika ta. Sai kuma ya numfasa gami da mai da dubansa ga talabijin. "Je ki ina zuwa," ya ba ta amsa a gajarce, ta miƙe jiki babu ƙwari ta fita. Har ta cire ran zai zo sai kuma ga shi nan, wani sanyi ta ji a ranta ta miƙe za ta zuba mishi. Ya dakatar da ita, "No, bar shi zan iya da kaina." Ta girgiza kai, "Ban taɓa ganin Munira ba, ni ma ba zan bari ka zuba da kanka ba. Kada na yi laifi a wajenta." Jin haka ya kau da kai, ta zuba tana murmushi ta tura gaban shi, sannan ta zauna saitinsa tana cin nata, idanunta a kansa da zarar ta ga zai kallo ta sai ta yi saurin ɗauke idanun. A ransa ya ji yana mai jin haushinta, da a ce yau uwarsa ce da tuni ya kora ta gidansu. Sai dai ba yanda ya iya, ba ya son ran Munira ya ɓaci ya lura sosai take ƙaunar Dija, haka nan tana tausayinta, wai a dalilin har yau ba ta samu mashinshini ba. Ya riga ta miƙewa ya bar wajen ta bi shi da zazzafan kallo. Gami da ƙara cin alwashin fa ba za ta bar shi ba sai ta cika burinta na aurensa. Babu wacce ta faɗo mata a rai sai Baba Habiba. Ta tabbatar ita ɗaya ce za ta iya yi mata ƙoƙarin shawo kan Din ko ta wane hali, idan ma da hali ya saki Munira ya aure ta. Kun ji butulcin ɗan adam kenan.
Bikin Baraka ya iso, komai na shirye-shiryen Mami ita da kanta ta yi ba ta saurari Abba ba balle ta tambayi wani abu a aljihunsa har ya samu damar cin zarafin. Ta yi wa Ihsan anko haka ta siya wa Fahad shadda tare da Adnan aka ɗinka musu. Ummi kuwa ta yi mamaki da maminta ta ba ta kuɗi suka je da Amina. Bayan isarsu gidan Hajiya Mama ta siyo riga 'yar kanti da kuma wani abin idan tana so. Ta yi murna matuƙa duk da ta san ba da ita za su je ba. Hajiya Mama ta jajanta wa 'yar uwarta ƙwarai na abin da ya faru da ita, ta kuma yi mata faɗa sosai a kan dalilinta na rashin sanar da ita tuntuni. A ƙarshe ta ce za ta sanya a yi roƙon Allah, su ma kuma ba kwanciya za su yi ba, su dage sosai da addu'a da sadaka har Allah ya kawo makarin komai ko ma mene ne. Bayan Amina da Ummi sun dawo daga shago suka biya ta gidan innar Aminar. Mace ce mai mutunci ƙwarai, ta yi murna da ganin Ummi da duk sanda Amina ta sai ta ba ta labarinta. Sun jima a nan suka leƙa gidan Anty Hauwa, yayar Amina, daga nan suka kamo hanyar gida. A hanyar ne ma Ummi ke labarta wa Amina yadda suka yi da Hajiya Binta. Amina sosai ta tsorata hankalinta ya kwanta ne jin Ummi ba ta bi turbar shaiɗan ba. Ta ƙara fahimtar da ita lallai mai yiwuwa yanzu ma da hannunsu cikin lamarin Abba da Mami. A ƙarshe ta ƙara shawararta a kan ta dage da addu'a a kan Allah ya kare ta daga sharrinsu. Ashe kuwa sharrin dai na nan tafe, domin a daren da suka koma gida daga gidan Hajiya Mama, Abba ya kira Mami yake faɗa mata ta gaggauta korar Ummi daga gidan, don labari ya iso mishi cewar tana biye-biyen maza tana fakewa da zuwa makaranta. A cewarsa yaransa ba su jawo masa abin kunya ba, to babu 'yar wata can da za ta janyo masa. Mami ranta ya ɓaci, cike da mugun ɓacin rai ta dube shi. Wannan kuma ba halin Ummi ba ne. Da a ce Ummi na yin haka ka san sai na fi ka ganewa, sannan kuma da tuntuni na kore ta. Domin ni ba na zama da maci amana, to Ummi babu inda za ta, zamanta daram a gidan nan. Ta yi maganar cikin ɗaga murya har ƙirjinta na bugu da sauri da sauri. Saboda tsananin ɓacin rai, ba wai don ƙwatar wa Ummi 'yanci kaɗai ba ne, a'a har ma da gajiyawa da jin zafin yadda yake bayar da ita a gaban kishiyoyinta. Don a wannan karon ma har haɗa su ya yi gaba ɗaya a falon yana mata ƙorafi a kan Ummin, abin ya soma isar ta. A fusace ya ce, "Sai mu gani idan ke kika gina min gidan Madina, amma wallahi kin ji rantsuwa ta Musulunci babu 'yar iskar da za ta zauna a gidana, sai dai ko ki bi ta." Hankalin Mami ya tashi, su kansu matan sun razana da furucin Abba. Anty Amarya ce bilhaƙi ta tausaya wa Mami.
Ta saka baki, "Haba Alhaji, ya kake?" Ki yi min shiru malama, ban saka da ke ba. Daman na tara ku ne don na gargaɗe ku ku ja wa 'yan aikinku kunne, ba na son iskancin banza da wofi. Ke kuma ki tattara taki ki maida inda kika amso ta, ba zan lamunci iskanci ba. Takaici ya sa Mami jan tsaki ba tare da ta san sanda ya fito ba. Sai ka yi, na gaya maka babu inda Ummi za ta je. Sa'ar ka ɗaya zan je Abuja da na so ma gwada maka gaskiyar abin da nake faɗa tun yanzu. Na ga ai wasu ma nasu ciki suka taɓa yowa aka zubar da shi aka ci gaba da zama da su a gidan. Hajiya Binta ta fahimci da 'yar aikinta Sa'ade take wacce ta taɓa yo ciki suka zubar mata, ta fusata ta yi kwafa ba ta ce uffam ba. Kafin Abba ya ce wani abu Mami ta zura silifas ɗinta ta fice cikin ƙunar rai. Ummi take ƙwalla kira da ƙarfi cikin murya ta fito a kiɗime ta rusuna. Na'am, ta tamke fuska, ki shirya kayanki da ke zan tafi. Ummi gabanta ya faɗi don bata taɓa zato ba, ta miƙe ta wuce bayan ta amsa da to kawai. Shigarta da mintuna 5 Fahad ya zo ya ƙara kiranta. Wai ta zo in ji Mami. Ta miƙe ta isa gare ta a can ɗaki. Mami na zaune a gefen gado ta yi jugum-jugum tana ta tunani bayan Ummi ta durƙusa. Ta dube ta fuska a ɗaure, ki gaya min tsakani da Allah akan dukkan abin da zan tambaye ki Ummi. Ummi a tsorace ta ce to. Mami ta zuba mata ido, ita ta san sharri aka yi wa Ummi, sai dai dole ne ta tambaye ta don amana ce ita a hannunta.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.